Sashin al'amuran yau da kullun na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. A sakamakon karuwar masu ɗauke da cutar nan ta corona a ƙasar nan 'yan kwanakin nan, gwamnatin jihar Jigawa ta sabunta matakan da take ɗauka na yaƙi da wannan annoba.
Wannan kwamiti namu na katta kwana akan harkar annobar COVID-19 mun yi zama saboda a duba abubuwan da suke tafiya, musamman aka lura da abubuwan da suke faruwa a ƙasashen waje na wannan ciwo ya sake zaburowa, wanda muna sane da irin yawan mutanen da ya kama da waɗanda suke halaka ta wannan hanya. Haka zalika a ƙasar Najeriya mun samu labari, kuma kusan nan kowa ya sani, kamar misalin kwana 3, 4 suka wuce, yawan wanda suke kamuwa da wannan ciwo na corona virus ko COVID-19 zahirin gaskiya karuwa yake. Mun gani ana samun akalla yanzu 600 zuwa 700 a kulle yau wajen kwana 4 ko 5 kenan a jere ana samun waɗannan alƙaluma. Wannan abu abun a ɗauki matakai ne.
A nan kuma kowane yunkuri gwamnatin Mai Talamis ta yi na ceto al'ummar ƙaramar hukumar Guri daga ambaliyar ruwa a bara gabanin ambaliyar ruwa da ta faru, ga Hamza Hadeja.
An yashe sama da kilomita 23, an ƙara kogi zurfi, an ƙara kogi faɗi. Kuma da izinin Ubangiji, sakamakon yanayin yadda muka ga aikin yayi kyau da kuma yadda gaba ta cushe, ruwan yayi kihi ka ya kasa gaba ya kasa baya. Mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya kai koke gwamnatin tarayya, wanda mun zo da manyan jami'ai da wakilci na gwamnatin tarayya, mun duba yanayin yadda aikin yake gudana, wanda taimakon Ubangiji insha Allah muna sa ran za a faɗaɗa wannan aiki kamar yadda mai girma gwamna ya buƙata har sai an kai shi iyakar jihar Jigawa da Yobe, wanda iyakar tamu ta haɗa ina tsamman da Wacakal ne ko Madamo ko to shine iyakar mu. To da izinin Ubangiji muna sa ran aikin zai haɗa da wannan waje.
Waɗannan da ma ƙari na nan tafe a cikin shirin namu na yau. Da fatar kuna lafiya masu sauraro, Zalkifl Abdallah da ke muku barka da wannan lokaci ta cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ke ɗaukar nauyin kawo muku shi ta wannan kafa, wato Sawaba FM, fitilar rayuwa.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa kunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Madalla, kamar kullum ga Saifuddin Lawan ya shigo domin kawo mana labaran jiha.
Gwamnatin jihar Jigawa ta kashe kuɗi fiye da naira miliyan 719 wajen bayar da tallafin karatu ga ɗaliban jihar Jigawa da ke karatu a nan gida da kuma ƙasashen waje. Muƙaddashin sakataren zartaswa na hukumar, Kamilu Ado Ringim, ya sanar da hakan a lokacin da yake tilawar nasarorin da hukumar ta samu na wannan shekara. Ya ce daga cikin adadin kuɗaɗen an biya tallafin karatun ɗalibai da ke karatu a gida Najeriya fiye da naira miliyan 477, yayin da ɗaliban da ke karatu a ƙasashen waje suka sami tallafin karatu na fiye da naira miliyan 244. Ado Ringim ya ce hukumar ta biya tallafin karatu na sabbi da tsaffin ɗaliban shekarar karatu ta 2016 zuwa 2017. Ya ce gwamnatin jiha ta baiwa hukumar naira miliyan 11 domin biya wa ɗalibai 22 da ke karatun lauya kuɗaɗen yin rajista a makarantun aikin lauya. Sakataren zartaswa ya ce hukumar za ta fara tantance ɗalibai na shekarar karatu ta 2017 zuwa 2018, inda za a fara da ɗaliban kwalejin ilimi ta Gumel da kuma kwalejin ilimi da harkokin shari'a ta Ringim a mako mai zuwa.
Kwamitin koli na jam'iyyar APC na ƙasa ya amince da naɗin Muhammad Kuma Umar a matsayin shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC na jihar Jigawa. A sanarwar da kwamitin ya bayar, ya ce shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar na ƙasa kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni zai ƙaddamar da shugabannin riƙo na jam'iyyar na jihohi 36 a helikwatar jam'iyyar da ke Abuja. Sanarwar ta ƙara da cewa shugabannin riƙo na jam'iyyar APC na jihohi za su gudanar shugabancin jam'iyyar na tsawon watanni 6 a jihohi kafin a gudanar da sabon zaɓen shugabannin jam'iyyar na jihohi. Inda za a iya tunawa, kwamitin koli na jam'iyyar APC na ƙasa ya amince da rushe shugabannin jam'iyyar na jihohi da shiya-shiya tare da sake naɗa wasu a matsayin shugabannin riƙo. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar tare da sauran mambobin jam'iyyar APC sun gudanar da zama ta bidiyo kai tsaye da kwamitin zattaswa na jam'iyyar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Jam'iyyar ta ɗaga zaman da za ta gudanar a watan Nuwamba a shirye-shiryen jam'iyyar da take yi na sabon shugabancin matakin ƙasa. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda shine shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar kuma shugaban kwamitin shirya gangamin taron jam'iyyar na ƙasa, shine ya jagoranci taron mambobin jam'iyyar, ciki har da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan da kakakin majalisa Femi Gbajabiamila suna ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci zaman. Kazalika shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi Atiku Abubakar Bagudu da kuma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar suna daga cikin waɗanda suka halarci zaman. Kimanin matasa 11 ne 'yan asalin jihar nan suka rasa rayukansu sakamakon wani haɗarin mota da ya ritsa da su a kan hanyar su ta zuwa rubuta jarabawar shiga aikin sojin ruwa. Matasan dai 'yan asalin ƙaramar hukumar Gagarawa da ke nan jihar Jigawa ne wanda lamarin ya ritsa da su. Haɗarin ya faru ne a garin Ringim mai nisan kilomita 72 daga jihar Kano. Wannan na zuwa ne kwanaki 16 bayan da wasu matasa 'yan asalin ƙaramar hukumar Ɗanbatta da ke jihar Kano suka rasa rayukansu a kan hanyar su ta Kaduna zuwa Abuja. To labaran kenan.
A gaida Saifuddin, kamar yadda kuka ji a farkon shirin, gwamnatin jihar Jigawa ta sanar da sabunta matakan da take ɗauka na yaƙi da annobar corona a wannan jiha ta Jigawan. Duba da yadda matsalar ta sake kunno kai a ƙasar nan a halin yanzu. Jawabin hakan ya fito ne daga bakin sakataren kwamitin ko ta kwana mai yaƙi da wannan annoba a wannan jiha ta Jigawa, kuma babban sakatare na ma'aikatar lafiya Dr. Salisu Ma'azu, yayin da na nemi ƙarin bayani daga wajensa.
Wannan kwamiti namu na katta kwana akan harkar cutar COVID ko annobar COVID-19 mun yi zama saboda a duba abubuwan da suke tafiya, musamman aka lura da abubuwan da suke faruwa a ƙasashen waje na wannan ciwo ya sake zaburowa, wanda muna sane da irin yawan mutanen da ya kama da waɗanda suke halaka ta wannan hanya. Haka zalika a ƙasar Najeriya mun samu labari, kuma kusan nan kowa ya sani, kamar misalin kwana 3, 4 suka wuce, yawan wanda suke kamuwa da wannan ciwo na coronavirus ko COVID-19 zahirin gaskiya karuwa yake. Mun gani ana samun akalla yanzu 600 zuwa 700 a kullu yaumin. Yau wajen kwana 4 ko 5 kenan a jere ana samun waɗannan alƙaluma. Wannan abun a ɗauki matakai ne saboda a guje ma irin abun da suka faru na baya. Mu ma a nan jihar Jigawa a tsawon sati 3 da suka gabata, lokacin da aka buɗe kyam na yan bautar ƙasa, a Allah cikin ikonsa an sa kuma ta sa duk wanda ya zo wannan guri sai an masa gwaji an tantance shi, saboda musamman baki ne suke zuwa daga wani guri, kuma muna sanin kan cewa wannan wuraren nan ana yin wannan ciwo ko kuma wannan annoba. To cikin taimakon Allah, yan bautar ƙasa da muka tantance a jihar Jigawa kimanin mutum 1,000 da wani abu, an samu mutum 14 wanda suke ɗauke da wannan ciwo, 11 yan bautar ƙasa, guda uku kuma waɗanda suke ta'amali ko suke mu'amala da waɗannan yan bautar ƙasa, ko suna kasuwanci ko suna aiki a wurin. So a cikin su yanzu haka akwai sauran mutum takwas suna killace a wurare na musamman inda aka yi domin masu irin wannan ciwo, amma ciwon su ba ya tsanani ne ba kamar da yadda ka'ida da kuma ake buƙata, yadda in an samu wanda yake da wannan ciwo ya kamata a killace shi. To suna nan a killace. Muna sa ran yau za a sake musu gwaji, idan Allah ya sauke musu ta zama babu, za mu sallame su duka a yau. Bayan haka, kwana 2 da suka wuce kuma hukumar 'yan bautar ƙasa ta ƙasa gaba ɗaya ta sake buɗe camp inda ake tsammanin mutum 500 za su sake zuwa domin yin wannan aiki na hidimar ƙasa. Su ma ba a basu a baya ba, mun sa jami'an aikinmu kowa zai shiga wurin na sai an masa gwaji an tantance shi. A halin da ake ciki yanzu, a cikin 500 da za su zo yau, kimanin 150 sun zo. A cikin su kuma mun samu 15 wanda gwaji ya fara nuna kamar suna da wannan ɗauke da wannan ƙwayar cuta, amma an ɗauki samfurinsu an sake tura shi babban ɗakin gwaji na COVID-19 da yake anan babban birnin jiha na Dutse don a sake gwaji a tantance a tabbatar da suna da wannan ciwo ko ba su da shi. To ala kula na duk abin da ya faru dai, Shi wannan kwamiti na ƙoƙarin ya tabbatar da ba a sami muna bacci ba, muna cikin shiri. A saboda haka ne wannan wuraren mu na killacewa yau muka sake duba su, za mu buɗe wasu saboda koda za a sami ƙarin jama'a masu wannan ɗauke da wannan ƙwayar cuta. Za mu buɗe wannan guri na ɗakin mu da yake a asibitin Shekoni a Dutse, za a buɗe shi yau. Akwai kuma ɗaki da muke shi ma muke son za a buɗe shi a asibitin Birnin Kudu, da kuma wani ɗakin a asibitin Jahun, shi ma nan da kwana 1 ko 2 insha Allah shi ma za a shirya shi. Ba wai muna da marasa lafiyan ba ne a ƙasa, amma muna shirin ne shirin ko ta kwana ne, saboda waɗannan yaran da suke zuwa a cikin 500 yanzu an samu 15 wanda ake tunanin suna da shi. Zuwa lokacin da 500 ɗin za su zo, mu sani ba ko a samu fiye da haka, shi yasa ake wannan tanadi. A bayan haka kuma sauran kayan aiki na gabatar da wannan aiki ga waɗanda Allah ya ɗora wannan itila'i, gwamnati ta riga ta tanade shi tun a wancan lokaci. Yanzu muna da hukuma ko cibiya wanda muna ɗakuna kimanin 16 wanda ko wani mara lafiya wanda in yi tsanani za mu iya duba shi a wannan guri. Akwai kayan aiki, akwai mota na ambulance, akwai wuta da ruwa da komai da ake buƙata na asibiti da ma'aikata. Dama an tanade shi kuma sun ci gaba da aiki a tsawon wata 4 ko 5 nan da aka yi ba mai ciwon corona, haka suke zama a gurin nan dare da rana. Kullum muna zaman kota kwana, muna kamar ganin gobe za a kamar da lafiya. Da safar da rana da dare akwai mai aiki, akwai ambulance, akwai ruwa, akwai wuta, akwai komai abin da ake buƙata. So wannan kenan. Bayan haka kuma shi wannan kwamiti bayan ya gama mitin ɗinsa, mun sami sahalewar mai girma gwamna kan cewa mu je mu duba komai ake buƙata abin da ya shafi na wannan aiki, wanda za a ƙara wayarwa da mutane kai su fahimci me corona, ya mutum zai kare kansa, da kuma yadda za a bi diddigin waɗanda ake tunanin ko suna da shi, da sauran duk wani aiki da yake da nasaba da wannan wanda zai sa a samu daƙile wannan cuta kamar yadda aka yi a baya. Alhamdulillah, gwamnati ta ba da wannan lamuni na aje a yi duk abin da ya kamata a yi. So wannan shine muga ya kamata a sanar da mutane, musamman mutanen Jigawa, su san irin halin da ake ciki, abin da ya shafi lafiyar su, ya shafi jihar su, kar su riƙa jin waiwai akan wannan annoba da Allah ya saukar. Bayan haka kuma muna fatan jama'a za su ci gaba da wa shi wannan, musamman waɗanda Allah ya ɗora wannan ciwo, addu'ar Allah ba su lafiya. Mu kuma da Allah bai ɗora mana ba, Allah ya kare mu da karewarsa. Dama wancan lokacin ma ba iyawarmu bace ba, ba ƙoƙarin ba ne ba, addu'a ce da iyayenmu malamai da shugabanni da sauran jama'a gari baki ɗaya da ake ta addu'ar Allah ka mana wannan abu da sauƙi. Ba za mu iya ba, a zare mu bakin abin za mu iya, amma Allah cikin ikonsa da wannan addu'o'i da aka yi da ɗan ƙoƙarin da aka yi da taimako da aka samu daga ɓangarori da dama, Allah ba mu nasara har aka daƙile wannan ciwo a jihar Jigawa. Saboda haka a wannan lokacin ma muna fatan jama'a za su taya musamman mu 'yan kwamiti da kuma gwamnatin jihar Jigawa yin addu'ar Allah kare mu da karewarsa, yawa ya sa kuma wannan abu a gama lafiya, sai dai mu ji ya wuce kawai ba tare da ya kawo mana wata illa ko matsala ba.
Dr. Salisu Ma'azu, sakataren yaƙi da cutar corona a jihar Jigawa.
Ga kira ga mutane bai ɗaya. Corona virus cutar da ta addabi duniya. Mu kiyaye tsafta, lafiya ce jarin rayuwa. Wai mecece corona? Ana ta faɗa mu jiya. Cuta ce 'yan uwa, gashi nan ta addabi duniya. Ba dabba ba mutane, ana iya ɗauka bai ɗaya. Hanyoyin numfashi take bi, ba ta barin ɗaya. Mai.
Sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fa kuke saurara daga nan Sawaba FM, fitilar rayuwa, kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badar ne gwamna a Jigawa.
To barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu je ga batun rabon kayan tallafin da gwamnatin jiha ta samarwa waɗanda ambaliyar ruwa ta yi musu barna a ƙaramar hukumar Guri wanda aka yi a kwanakin baya. Inda za mu fara sako jawabin maraba daga bakin shugaban ƙaramar hukumar Guri, Alhaji Barkono Jaji Adiyani, a yayin bikin rabon waɗannan kayayyaki.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ina yi wa kowa sanda zuwa wannan abu. Wannan ibtila'i da ya faru, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna miƙa godiyar mu ga shugaban mu, gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, saboda jajircewa da tausayawa da yawa al'umma na wannan ibtila'i da ya samu al'umma. Muna fata SA dai miƙa godiyar mu a madadin al'umman karamar hukumar Guri da wanda wannan ibtila'i ya shafe su, ya miƙa godiyar mu ga gwamna da ya nuna damuwa akan talakawansa. Dama har kullun shi shugaba haka ake son shugaba ya zama. Idan abu ya samu al'ummanka na daɗi ne ko na rahin daɗi, ka nuna musu kafi su damuwa. To tun ba yau ba muka so a raba wannan kayan, to kayan yana da tsarin da ake rabawa, yasa muka ja abun nan ya zo kamar haka. Duk abin da kake nufi ba shi zai ba, sai abin da Allah ya kaddara shi zai faru. Allah yau ne ya kaddara yau za a raba wannan kaya. Muna wa kowa sanda zuwa, kuna muna fata beneficiaries duk wanda suka samu wannan abu su yi kyakkyawan amfani da wannan abu. Mun sani nuna damuwa ce da kula, mun sani asaran da aka yi ba a isa a mayar ba, to amma idan mutum ya nuna maka, ya tallafa maka, ka san ƙwarai yana sane da kai kuma yana damuwa da abin da ya same ka. Muna fata muna yi wa kowa sanin da zuwa, muna fata duk abubuwan da aka raba ba wai dan ya isa ba ne ko a'a bai kai komai ba, to amma nuna kula ne da kan cewar ana kula da al'umma. Muna fata za a yi kyakkyawan amfani da wani abin da aka kawo. Kuma ina yi wa 'yan kwamiti godiya, domin duk wani abubuwan da suka yi, su 'yan kwamiti su an danka alhakin su je su samo mana sunan mutane wanda wannan abin ya faru tsakaninsu da Allah, kamar yadda mu ma aka gaya mana mu je mu abun nan tsakaninmu da Allah. So muna yi musu godiya daga irin wannan jajircewa da jan aiki da suka yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Ina yi wa kowa sanin da zuwa, kuma muna fata za a yi wannan abu lafiya a wanye lafiya. Assalamu alaikum.
To daga bisani wakilin gwamna Badaru kuma shugaban kwamitin rabon tallafin, Alhaji Hamza Muhammad Hadeja, ya mai da jawabi inda ya sake isar da saƙon jajinta wa al'ummar ƙaramar hukumar ta Guri bisa wannan ibtila'i, tare kuma da bayanin irin matakan da gwamnatin ke ɗauka na ganin an magance wannan matsala.
Cikin ikon Allah, a yau ga karamar hukumar Guri, bisa umarni mai girma gona Muhammad Badaru Abubakar, mun shigo ne domin mu ƙara miƙa jajantawarsa a gare ku bisa ibtila'i na ambaliyar ruwa da Allah ya kaddare mu a wannan shekara ta 2020, kuma mu kaddamar da kayayyaki da mai girma gwamna ya umarta mu zo mu ba waɗanda wannan ibtila'i ya same su. Sanin kowa ne, kamar yadda shi shugaban karamar hukuma ya jawabi, Allah ya kaddara al'ummar mu da ambaliya a bana. Kusan akan samu ambaliya lokaci lokaci ko shekara bayan shekara, amma dai ta bana ita ce wacce tafi zama a tashin hankali, domin ta lalata wa al'ummar mu amfanin gona a lokacin da amfanin gona bai kai kawo lokacin da za a sare shi a yi amfani da shi ba. Karfin ambaliyar ya jawo mutane da yawa sun rasa matsugunnin su, hakan ya haifar da damuwa ga al'umma, an rasa abinci kuma an rasa gidan zama. Wannan al'amari sai dai mu mai da shi ga Allah, mu kuma roki Allah ya kawo mana sauƙi a kansa. Kamar yadda kuka sani, daga lokacin da muka samu rahotanni da hukumar lura da yanayi ta ƙasa da kuma hukumar ba da tallafin gaggawa ta ƙasa NEMA da kuma NIMET na cewar akwai yiwuwar samun ruwan sama mai yawan gaske da kuma ruwan ƙasa wanda zai haifar da ambaliya a wannan shekara, gwamnati ta yi iya ƙoƙari wajen ganin cewar duk wuraren da ake da tunani ko ake tsammanin za su iya haifar da matsala, mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya umarce mu da mu tabbatar mun yi aiki tukuru wajen ganin cewar an magance wannan matsala, ta yadda in ambaliyar ma ta zo, za ta zo wa al'umma da sauƙi, ta yadda ba za ta illatar musu da mahallinsu ba kuma ba ta illatar da amfanin gona ba. Kamar a nan karamar hukumar Guri, ku shaida ne, ina ga tun a kusan watan Januwari muka gudanar da ayyuka da suka shafi yin jinga domin kewayewa cikin garin Guri gaba ɗaya da ganuwa. Kuma hakan ya faru ne sakamakon yanayin da karamar hukumar Guri ta shiga shekarar da ta gabata, wadda ta tsinci kanta a matsala ta ambaliyar ruwan kogi da ruwan sama wanda ya rusa gidaje kuma ya haifar da asarar dukiyoyi da yawa. Ba mu tsaya nan ba, mun yi aiki a garin Kadira, wanda muna cikin aikin ma, ina ga cikin ikon Allah ba mu kammala aikin ba kuma sai ruwa ya zo ya hada da mashin din namu da garin gaba ɗaya, ruwa ya mustadi. So mashin din har yanzu yana garin, bai iya samun fitowa ba. So wannan ɗaya ne daga cikin al'amari da Allah ya kaddara. Kuma akwai aiki da sanin ku ne cewar mutanen Guri, wanda yake aiki ne wanda gwamnatin tarayya ta kudirinsa ake gabatar da shi da tallafin gwamnatin jiha, shine aikin Yashewa koguna, wanda akalla daga Gobusin kwanan Likori kenan zuwa garin Gagiya an yashe sama da kilomita 23. An ƙara kogi zurfi, an ƙara kogi faɗi. Kuma da izinin Ubangiji, sakamakon yanayin yadda muka ga aikin yayi kyau da kuma yadda gaba ta cushe, ruwan yayi kihi ka ya kasa gaba ya kasa baya, mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya kai koke gwamnatin tarayya, wanda mun zo da manyan jami'ai da wakilci na gwamnatin tarayya, mun duba yanayin yadda aikin yake gudana, wanda taimakon Ubangiji insha Allah muna sa ran za a faɗaɗa wannan aiki kamar yadda mai girma gwamna ya buƙata har sai an kai shi iyakar jihar Jigawa da Yobe, wanda iyakar tamu ta haɗa ina tsamman da wace kalle ko Madamo ko to shine iyakar mu. To da izinin Ubangiji muna sa ran aikin zai hada da wannan waje. Idan an mun hada da iyakar ya fice daga jihar Jigawa, muna sa ran ita ma jihar Yobe ita ma za ta nemi irin wannan agajin da gwamnatin tarayya ta inda aikin zai ɗauka kuma ya nausa ya gaba. Fatan mu shine aikin ya hada da tafkin Chadi, ta inda in ruwa ya zo shi zai gangara ya kai inda ake buƙata ya kai, ta inda manoma za su samu sauƙi, gonakin su fito fili su yi noma, su samu arziki daga albarka da Allah yake bayarwa. Makiyaya su ma su samu wuraren da za su yi kiwon su ba tare da sun yi ta'adi a gonaki na manoma ba. Sau da yawa akan samu matsaloli na hatsaniya tsakanin manomi da makiyayi. Duk da mun sani a bincike da nazarinmu akwai ta'adin da yake zuwa wani lokacin na laruri, akwai kuma ta'adi da yake zuwa na sani. Amma sau da yawa wani lokacin idan lokaci na damuna ya zo shi, ta'adin yana zuwa ne sakamakon ambaliyar ruwa da take mamayewa duk wani wuri da makiyayi zai kiwo. Ciyawar kacala ta ƙwace, sauran wurin ruwa ya ƙwace, shi ko mai sana'ar kiwo shi kuma dole ya kiwo, dole sai ya shiga ya je ya yi ta'adi wanda kuma baya cikin tsari na doka. To amma gwamnati ta tsaya haikan wajen ganin cewar ta tabbatar da zaman lafiya mai dorewa a wannan yanki da jihar Jigawa baki ɗaya, wajen ganin cewar an samar wa kowa huruminsa, an kuma jawo kowa layi ta yadda kowa zai yi sana'ar sai zauna lafiya. Manomi ya yi noma ba tare da ya samu ta'adi ba, makiyayi ya yi kiwonsa ba tare da ya shiga gonar manomi ba, kuma ba tare da ya yi illar da shi ma za a zo a ci tara ko a samu hatsaniya ba. To wannan abin da muke fata kenan, kuma abin da muke son aiwatarwa da taimakon Ubangiji, ta yadda za a inganta zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'ummar mu. Kuma hakan zai faru ne da taimakon Ubangiji idan Allah ya kaddara aikin da muka sa a gaba ya tabbata cewar an buɗe ruwan ya daina mamayewa dazuka, ta yadda kowa zai samu wurin zamansa ba tare da ya shiga hurumin wani bayan Allah yadda. Wannan shine abin da gwamnatin jiha ta sa a gaba. Mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar yana mai ƙara jajanta muku da kuma yin alhini ga asarar amfanin gona da aka samu, domin karamar hukumar Guri gwamnatin jihar Jigawa tana alfahari da ita wajen samar da ɗimbin amfanin gona nau'i daban-daban rani da damuna, musamman a manufar gwamnatin jihar Jigawa na inganta sha'anin noma da kuma yanda tattalin arzikin jihar Jigawa ya ta'allaka kan sha'anin noma. Karamar hukumar Guri a bar alfahari ce a gwamnatin jihar Jigawa wajen bunƙasa tattalin arzikin jiha ta fuskar noma. Wannan ya sanya faruwar wannan al'amari gwamnati ba ta yi kasa a gwiwa ba wajen ganin cewar duk yadda za ta yi daga cewar ta kawo ɗoki da tallafi na yadda za a samu sauƙin wannan al'amari kuma a samu kuɓuta daga afkuwar irin haka a nan gaba da izinin Ubangiji za a yi shi domin a cewar al'umma an kyautata musu sun samu walwala da jin daɗi.
A gaida Hamza Hadeja, to ba iyaka jawabin nasa ba kenan, ku biyo mu a shiri na gaba.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe maje mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
Komin tsananin duhu ba za ya sanya makaho firgici ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Mai tatsar saniya ba za ya so a ɓarar masa akwashi ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Shi hange kun sani ba za ya kawo nesa kusa da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ku sani fa dangare ba za ya kai ga kada girman jiki ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Tsaro ko yayi tsaro ba za ya sa ajali ya ki bayyana ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Kusan ita hasada ba za ta kange rabon mai arziki ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ilimi babban rabo ba za a zo da sani gun jahili ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ni Hausa gidanmu ne ba za na daina karatun nazari ba.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe mu je mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
Sardaunar riƙe mu je na tabbatar ba za su iya da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Jirgin sama duniya ba za ka ja su riƙe su tsayar da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Angonan magajiya ba za su haɗa yawan aiki da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Dan miji sha sassaƙa sara da suka ba za su ɓatar da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ɗawi.
Su gwanin ado baban Najibu ba za su iya da kai ba.
Ɗan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ango na hafi ne gwamnan Jigawa ba a yi kamar ya kai ba.
Ɗan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Jigawa ta yi tsama za a nuna jiha ta makarya mu ba.
Ɗan baba Habu da ɗan Moɗi ku kuka gyara jihar Jigawa.
Mai gemun gaskiya ba za su faɗa yawan aikin da kai ba.
Salon mulkin ka yayi ɗan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe muje mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
To duka-duka a nan za mu ja lizamin shirin namu na yau a madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyinsa, sai abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa, Saifuddin Lawan da Haruna Ahmad da suka dafa wa shirin ya sami yiwuwa. Mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu, Zalkifl Abdallah Dagu da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu haɗu a wani sabon shirin daga nan Sawaba fitilar rayuwa.